Jama'a, abinda ba a sani ba shi ake buƙatar samun sani bisa kansa don samun ingantattun labarai. Kasance da tashar Mighty Hausa TV. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa.
Diyar shugaban ƙasa Hanan Buhari ta buɗe gidauniyar kanta a yau a Aso Rock a Villa. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha Mighty Hausa TV. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labarin. Hanan Buhari, ɗaya daga cikin 'ya'yan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ta yi Allah wadai da yadda ake fyaɗe a Najeriya. Hanan ta ƙaddamar da sabuwar gidauniyar kare haƙƙin yara da mata da ake cin zarafinsu a Najeriya. Hanan tana auren Muhammad Turad Sha'aban, ɗan tsohon ɗan takarar kujerar gwamnan jihar Kaduna. Ɗiyar shugaban ƙasar Najeriya Hanan Buhari a ranar Juma'a ta yi Allah wadai da yadda ba a kai ƙarar masu yi wa 'yan mata fyaɗe a Najeriya. Hanan Buhari ta bayyana hakan yau yayin ƙaddamar da taron gidauniyarta ta yi wa suna Hanan Buhari Foundation a farfajiyar taron shugaban ƙasa da ke Aso Rock a Villa, kamar yadda jaridar Punch ta rawaito. A jawabinta, Hanan Buhari ta jaddada cewa akwai buƙatar magance matsalar fyaɗe kuma a daina shiru idan abin ya faru, a cewarta. A shekara ta 2018, rahoton binciken hukumar 'yan sanda da ma'aikatar shari'a ya nuna cewa fyaɗe da ake yi wa 'yan mata na ƙara yawa a Najeriya. Duk da gwagwarmayar da ake yi ana fyaɗen nan, amma ba a samun labarin. Bisa rahoton hukumar hana fasa ƙwabrin mutane, kashi na 32 na fyaɗe kaɗai aka kai ƙara tsakanin shekara ta 2019 da 2022. Wajibi ne a daina shiru, musamman yanzu da mata suka fara samun ƙarfin gwiwar magana kan cin zarafin da ake yi musu. Daga cikin waɗanda suka halarci taron akwai ministan harkokin mata Pauline Tallen. Ta bayyana cewa ƙarƙashin mulkinta adadin jihohin Najeriya da aka kafa dokar kare mutuncin yara kashi daga 12 zuwa 34. A wani labarin kuma a gefe, za ku tuna cewa ɗiyar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari Hanan tare da mijinta Muhammad Turad Sha'aban sun samu ƙaruwar ɗa namiji a ƙasar Turkiyya. Ma'auratan sun samu ƙaruwa ne a ranar Lahadi 20 ga watan Maris 2022 a ƙasar Turkiyya, nahiyar Turai. Mijinta Muhammad Turad ya rubuta a shafinsa na Instagram. To jama'a, duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan labarai namu na wannan tasha Mighty Hausa TV. Ku kasance da wannan tasha ko da wani lokaci. A huta lafiya. To jama'a, duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan labarai namu na wannan tasha Mighty Hausa TV. Ku kasance da wannan tasha ko da wani lokaci. A huta lafiya.